Na Habu.
Wallahi babu ne na.
Me?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ard, ya ce babu wata mai tafiya cikin ƙasa illa Allah ya rizquha, sai da Allah ne abincinta ta kafara ne. Allah ya ɗau nauyin abincin kowa faralan minhu, kyauta daga shi ta'ala. Wa ya'lamu mustaqarraha, Allah ya san mazauninta a cikin duniya, aw sulbi ko tsatson uba, wa mustawda'aha, ya san ma'ajinta bayan mutuwa, aw rahmu ko kuma ma'aihwar uwa. Allah ya ce kullum kowanne daga abin da aka ambata fi kitabin, cikin littafin Allah Lauhul Mahfuz, mubinin, abin bayyana.
وهو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
Allah ya ce wa huwa allazi, shine wanda khalaqa samawati wal arda, ya halicci sammai da kasai, fi sittati ayyamin, cikin kwana 6, awwalaha al-ahad wa akhiruha al-juma'a. Wa kana, ya zamanto, arshuhu, al'arshi na Allah, qabla khalqi ma, kan halicci ƙasa bakwai da sama bakwai, alal ma'i, al'arshi yana bisa ruwa, wa huwa, shi ruwa, ala matnin rihi, iya bisa bayan iska, liyabluwakum, dan Allah ya jarraba ku, ayyukum ahsanu amalan, wanne ne mafi kyawun aiki a cikin ku, waye bin Allah. Wala in qulta, ya ce ya Muhammadu, da ka faɗi wa kafirai, innakum mab'uthuna, ko abin tadawa ne, min ba'dal maut, bayan mutuwa, la yaqulanna allazina kafaru, wanda sun kafurta da sai su ce in haza, Qur'anin nan mai magana a mutu a tashi, illa sihrun, sai sihiri ne, mubin mawai.
ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه. ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Allah ya ce wala in akharna alaihim, Allah ya ce wala in akharna anhum azaba, idan mun jinkirta musu azaba, ila ummatin, zuwa zawar wani zamani, ma'aduda, abin kirgawa, la yaquluna, sai ka ji kafirai suna dan haɗi dan izgili, ma ya habisu, menene wai ya hana azabar da ake faɗi ba ta zo ba? Allah ya ce ala na'am, yawma yatihim, ranar da azaba ka zo wa kafirai, laisa masrufan anhum, ba ta zamanto abin ijewa daga su ba, wa haqa bihim, ya sauka da su, ma kanu, abin da suka zamanto, yastahzi'una, suna izgili.
ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور.
Allah ya ce wala in azaqna al-insana, idan mun ɗanɗana wa mutum kafiri, rahmatan, jin ƙai, minna, daga mu muka ba shi gina wa siha,
Wani ba aikin mu ba ne an mun magana.
Summa naza'naha minhu, idan mun tuɓe wannan daga ɗan adam,
Shikenan ka samu lafiya.
Shi mai tsaurin ebe ƙauna daga jin ƙan Allah ne, kafurun, mabutulci ga ni'imar Allah marigaiya.
ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور.
Allah ya ce wa in azaqnahu, in mun ɗanɗana wa mutum ni'ama'a, ni'imomi, ba'da darra'a, bayan tsananin talauci da ciwo, massathu, da ta shahi ɗan adam, la yaqulunna, sai ka ji yana cewa zahaba sayyi'atu anni, masiba ta tafi ta bar ni, wa lam yatawaqqa zawalaha, bai saurari gusawarta ba, wala shakara alaiha, bai yi godiya ba bisa wannan.
Na'am.
Innahu la farihun, mutum mai farin cikin girman kai ne, fakhurun, mai jin da kai, amma mutane alan nasi, ga mutane, bima utiya, da abin da aka bashi.
إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير.
Allah ya ce illal ladzina sabaru, sai wanda suka ɗau haƙuri bisa ciwo ko talauci, wa amilu salihati, suka aikata ayyuka managarta cikin ni'ima ko lahiya, ulaika lahum maghfiratun, wannan suke da gafara, wa ajrun, da lada, kabirun, mai girma.
ولعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل.
Allah ya ce fala allaka, shin ko kai ya Muhammadu, tarikum ba'da ma yuha ilayka, mai barin shashin abin da aka aiko ma ne, fala tuballighu, Ba za ka isa musu ba iyyahu gare shi li tahawunihim bihi dan sun wulaƙanta shi. Wala yakun bihi sadruka, kirjinka na kuntata ne da wannan bi ajli dan an yaqulu kasu ce laula unzila alaihi kanzu, me ya hana a sauko mishi taska, aw ja'a ma'ahu malakun, ko mala'ika ya zo tare da shi ya gaskata shi kamar yadda muka kaga. Allah ya ce innama anta nazir, kai dai mai gargaɗi kake, fala alaika ba komai kanka illa balagu, sai isar da aiken Allah. Lal itiyani bi muqaddar ba kai za ka zo da abin da suka kago ba. Wallahu Allah ala kulli shay'in ga komai wakilin mai kiwo ne, fa yajazihim za a sakauta musu da ayyukan.
أم يقولون افترى قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Allah ya ce am yaquluna iftarahu, ko ka ji kafirai suna cewa ya kago shi. Allah ya ce kul gaya musu fatu bi ashri suwarin mislihi, ya ce ku zo da sura 10 tamkar Qur'ani cikin fasaha da balaga, muftariyatin abin yanke, fa innakum urbiyuna fusaha, dan kuma Laraba ne masu fasaha misli tamkar ni. Tahaddahum ya musu iyaka biha da wannan awalan da farko, summa bi suratan sannan aka kuma aka ce in ba sun iya ba 10 su yi sura ɗaya. Wad'u ku yi kira ga taimako bisa yin wannan man istata'tum wanda za ku iya min dunillahi ba Allah ba, in kuntum sadiqina, in kun zamanto masu gaskiya fi annahu cikin cewa Qur'ani iftarahu kaga shi ne aka yi.
فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو فهل أنتم مسلمون؟
Allah ya ce fa in lam yastajibu lakum, idan ba su amsa muku ba abin da kuka yi kira gare su na taimakawa a yi wannan, Allah ya ce fa'lamu, to kafirai ku sani annama unzila, abin nan da aka sauko na Qur'ani bi ilmin lahi da sanin Allah ne, laysa iftira'an alaihi ba ƙarya aka mishi ba. Wa an la ilaha, ku tabbata babu wani Allah illa huwa sai Allah. Allah ya ce fa hal antum muslimuna, shin ko ku za ku miƙa wuya ku yarda Allah ɗaya ne kuma Qur'ani littafin shi ne tun daga hujja yanke.
من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون.
Allah ya ce man kana wanda ya mazamanto yuridu hayata duniya iya neman rayuwa ta duniya wa zinataha da kawarta bi an asarra yana na ce ala shirki shi tsahi zai yi. Wakila an ce hiya wannan ta sauka ne fil murra'i ne ga masu riya. Allah ya ce nuwaffi ilaihim a'malahum, za mu cikawa masu yin tsahi sakamakon ayyukansu a duniya na alheri kazan sadaka da zumunci, a nan za mu biya su biya a cikin duniya. Bi an yusra alaihim rizqahum, a yalwata musu arziki kamar ba za a yi ba komai. Wa hum fiha, Allah ya ce waɗannan a duniya la yubkhasuna ba sa tawaya shay'an da komai.
أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون.
Allah ya ce ulaika waɗannan allazina wanda laysa lahum fil akhirati illa an-nar, masu tsahin nan ba su da komai a lahira sai wuta. Wa habida ya ɓaci ma sana'u abin da suka aikata fiha a lahira, babu lada da aikin mushriki ko yayi. Wa batilin ɓatacce ne ma kanu abin da suka zamanto ya amalu suna aikatawa.
أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده فلا تك في مرية منه إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
A rage kendir wannan
Allah ya ce afaman kana wanda ya zamanto ala bayyinatin bisa hujja min rabbihi daga Allah shine annabi da mu'minai da Alqur'ani, wa yatluhu na biye shahidun mai shaida na gaskata shi minhu daga Allah shine Jibrilu. Allah ya ce wa min qablihi gabanin Qur'ani akwai kitabun Musa, Attaura ta annabi Musa mai shaida ce ga Alqur'ani littafin Allah, imaman jagaba wa rahama jin kai. Allah ya ce ulaika waɗannan yu'minuna bihi suke gaskata Alqur'ani, wa man yakfur bihi wanda ya kafirta da Alqur'ani min al-ahzabi daga baibayi ko Larabawa, fa naru maw'iduhu wuta ce mara kawanta shi. Fala taku fi miryatin kar ka zamanto cikin wata shakka minhu daga Alqur'ani annahu al-haqqu shi gaskiya ne min rabbika daga Allah, walakin akasara nasi amma mafi yawan mutane la yu'minuna ba su ba da gaskiya. Yau na dimin naku shiga yi ko ba dimi ne?
ومن أظلم ممن على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا ألا لعنة الله على الظالمين.
Allah ya ce wa man azlamu, wane ne mafi zaluncin kai, mimman iftara, daga wanda ya yanki kazuban ƙarya, alallahi, ga Allah, bi nisbati shiriki wal walad ilayhi, ya dangana wa Allah maganar abokin tarayya ko ɗa. Allah ya ce ulaika, wannan, yu'raduna ala rabbihim, su ne ake wujurtarwa da su ga Allah. Aw yaqulu la shahadu, masu shaida za su faɗi daga masu mala'iku. Allah ya ce ha'ula'i, waɗannan, allazina kadabu ala rabbihim, su ne suka wa ubangijinsu ƙarya. A ce ala na'am la'natullahi, la'antar Allah ta tabbata ala zalimin, da azzalimin mushrikai.
الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون.
Allah ya ce allazina yasudduna an sabilillahi, wanda suke toshewa hanya ta addinin Allah musulunci, wa yabghuna, suna neman hanyar musulunci wajen karkata dan alalata addini, wa hum bil akhirati, Allah ya ce su da lahira hum kafirun, su sun kafirta ba su aiki da.
أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون.
Allah ya ce ulaika, waɗannan, lam yakunu mu'jizina, ba su zamanto masu gagarar Allah ba, fil ardi, cikin ƙasa ko sun gudu. Wa ma kana lahum min dunillahi, bai kasance gare su ba wanda ba Allah ba, min awliya, daga masoya wanda za su taimaka daga azabar da za a musu. Allah ya ce yudha'afu lahum al'azabu, za a limka musu azaba da ɓaddawar da suka wa mutane su sun ɓace. Allah ya ce ma kanu yastati'una sama'a, ba sa ma iyawa su saurari gaskiya saboda kin da suke mata, wa ma kanu yubsiruna, kuma ba sa ganin ta ko an nuna musu.
أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Allah ya ce ulaika, waɗannan, allazina khasiru anfusahum, su ne suka tabar da kansu, li masirihim ila nar, dan makomarsu wuta, al-mu'abbada alaihim, abar dawamawa kansu, wa dalla anhum, ya bace daga su, ma kanu, abin da suka zama to yaftaruna, suna yanke na ƙarya su dangana shi da Allah na da'awar abokin tarayya ko kuma aihuwa.
لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون.
Allah ya ce la jarama, babu shakka, annahum, su wannan mushrikan, fil akhirati, a lahira, hum al-akhsaruna, su ne mafiya taɓewa.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Allah ya ce innal ladzina amanu, lalle wanda sun ba da gaskiya, wa amilu salihati, sun aikata ayyuka managarta, wa akabatu, suka nutsu, wa anabu, suka koma, ila rabbihim, zuwa ga ubangijinsu. Allah ya ce ulaika, wannan, ashabul janna, su ne yan aljanna, hum su fiha, cikin aljanna, khalidun, madawwama.
مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون.
Allah ya ce masal fariqaini, misalin jama'a biyu, mu'mine da kafirai. Allah ya ce kal a'ma wal asami, kamar makaho da bebe, wa sami'i wal basiri, da mai ji da mai gani. Allah ya ce hal yastawiyani masalan, yanzu wannan sa daidaita ga misali? Ya ce a'a. Afala tazakkaruna, shin ba ku gargaduwa ku san wannan shi yafi wannan, ku kama ma aslahu indakum, abin da yake mafi inganci gare ku?
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين.
Allah ya ce wa laqad arsalna Nuhan, a hakika mun aiko annabi Nuhu, ila qaumihi, ga mutanansa. Yace anni lakum, ni gare ku, nadhirun, mai gargaɗi ne, mubin, mabayyani gargaɗi.
ألا تعبدوا إلا الله.
Da Allah ta'budu, kar ku bauta wa kowa, illa Allah, sai Allah. Yace inni akhafu alaikum, ni tsoro nake gare ku, azaba yawmin azim, azabar rana wadda take mai girma, alimun, mai radadi.
عذاب يوم أليم.
Azabar rana mai radadi.
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين.
Allah ya ce fa qala mala'u, jama'a sun faɗi, allazina ma naraka, ban mu ganin ka kai Nuhu, illa basharan mislana, sai mutum ne tamkar mu, wala fadla laka alaina, baka hi mu komi ba. Wa ma naraka, ban na ganin ka, wa ma naraka taba'aka illa allazina hum araziluna, ban mu ganin masu bin ka su ne illa sai dai su ne koma bayan mu, badiyar ra'ayi, masu bambancin hankali wanda ba su san abin da suke yi ba. Wa ma lakum alaina min fadlin, a gare ku babu wani fifiko a kanmu, balantana ku cancanta da mu bi ku.
Bal sai zannukum zatan kuma muke kazibi ne kai da su masu ƙarya ne ba aiko ku ba.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون.
Ƙala sai annabi Nuhu ya ce ya kama ku mutane na araitu wani labari in kuntu ala bayyinatin in ina bisa wata hujja min rabbi daga Allah wa atani rahama Allah ya ban annabci min inda yi daga shi fa amiyat alaikum wannan annabcin nan ta fake muku bugganta ba ya ce annabi mukum ha ni za an tilasta ku sai kun ce mana annabi wa antum la haka da alhali ko ba ku so ku faɗi.
ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا
Ya ce wa ya kama ku mutane na to uduni da kuka bani ina da riya ladata illa Allah sai ga Allah wa ma ana bi
عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين.
Yana cewa la aqulu lakum wannan gaya muku inni kaza ila Allah tarkokin Allah nawa ne wala alamul gaiba annabi ya ce ban na ce muku ni na san gaibu wala aqulu lakum inni malakun ya ce kuma ban na ce muku ni mala'ika ne a'a ni din dai mutum ne kamar ku da kuke ce mana mutum. Wala aqulu lil ladina tazdari a'yunukum ban na waɗi ga wanda idanuwan ku ke wulaƙanta su dan yutiyahum Allahu khairan Allah ba zai ba su ba wani alheri na dukiya. Allahu a'lamu Allah ne masani wa fi anfusihim abin da yake cikin ransu. Inni a idan ya ce ni kenan in na faɗi wannan na zama to da mina zalimi daga cikin
قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Ranar suka ce ya Nuhu kai Nuhu kar jadalta na hakika ka mana jayayya ka yawaita mana kusuma. Suka ce fatina bi mata iduna domin daga abin da kake mana alkawari cewa za a yi azaba in ba a gaskata ka ba an kare ta ka in kunta min as-sadiqin in ka zama to daga cikin masu gaskiya azaba.
قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين.
A lokacin na kala sai Nuhu ya ce inna ma yatikum bihi Allah cewa mai zo muku azaba Allah in sha in ya so ya gaggauta ta al'amarin azaba gurin Allah ba ni ba wa ma antum bi mu'jizin ya ce ku dai ba masu gagarin Allah ba ne.
ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون.
Yana cewa la anfa'ukum bayya muku amfani nusihi nasiha ta in aradtu an ansaha lakum ko na yi niyya a muku nasiha da alheri in kana lahu yuridu an yughwiyakum in Allah ya kasance yana nihin ya ɓadda ku huwa rabbukum shine mai tarbiyyar ku daga babu zuwa akwai wa ilayhi turja'un ga Allah ake maida.
أم يقولون افتراه قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون.
Allah ya ce am yaquluna ko ka ji kafiran Makka suna cewa annabi iftarahu ya kago shi. Allah ya ce kul ga musu annabi in iftaraituhu inni na kaga alqur'ani fa alayya ijrami zunubin kagawa nawa wa ana bari'un amma duk da haka na kuɓuta ne ma tujrimu daga abin da kuke tsaurin kai min ijramikum daga tsaurin kanku da kuke dangana mana karyatawa ko kuma shirka da kuke tare da Allah.
وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون.
Allah ya ce wa uhiya ila Nuhu an yi wahayi ga annabi Nuhu annahu alan yu'mina min qaumika ban mai ƙara ba da gaskiya daga mutanen ka Nuhu illa man qad amana sai wanda sun yi imani na fari fala tabta iskar kai bakin ciki bi makano da abin da kawo suka zama to amruna suna aikata na shirka a lokacin da Nuhu ya duba mai imani fada alaihim sai musu mummunan addu'a ya kule yana cewa rabbi Allah la tazar kalka bari Allah rarrabe bisa kasa min alkafirin daga kafurai da yara daidai da zamnigiji shine gurdigi me Allah ya ce?
واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Ya ce wasu na ilfulka ya ce Nuhu kera jirgi na ruwa bi a'yunina ga magana daga mu. Allah yana ce mishi wahayina da aikenmu wala tuqadimni kar ka manzance fil ladina zalamu ga wanda suka zalunci kai da cewa a bar halaka su innahum mughraquna su abin dirmiyawa ne.
ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه ساخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
Allah ya ce wa sana'ul fulka, annabi Nuhu na kera jirgi na ruwa hikayata halin mafiya. Wa ya ce kullama mara alaihi, ko da yanzu suka wuce abun shi mala'un wata jama'a min qaumihi daga mutanen shi sakiru min sai su izgili daga shi. Kala sai ya ce in taskaru minna, dan kun mana izgili kuna cewa muna kera jirgi mu shiga, fa inna naskaru minkum, mu ma muna muku izgili in mun shiga ku duniya, kama taskaru ne da kuke mana izgili.
فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
Allah ya ce fa sawfa ta'lamuna, a sannu kwa sani, man yatihi azabun, wa azaba za ta zo mishi kuzihi ta kaskance shi, wa yahillu alaihi azabun muqim, wani ne azaba madawwami yake sauka a kai shi.
حتى إذا جاء أمرنا وفار التنور قل احملوا فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل.
Allah ya ce hatta haddai idza ja amruna, lokacin da al'amarin mu ya zo, ita ce halakar kafurawa da ruwan tufana, wa fara tanuru, tanderu na ƙasar ruwa za ta kwarara bil ma'i da ruwa. Wannan muka ce eh mun fi ha ɗauki cikin jirgin ruwa min kullu zawjaini, daga dukkan namiji da mace, daga dukkan nau'in namun dawa, ɗauki isnaini guda biyu, wa ahlaka, ɗauki iyalin ka mu'minai, illa man qad sabaqa alaihi alqawlu, sai wanda kalma ta yi rigayi kan shi da halaka, shine matarsa da ɗan shi Kan'ana. Allah ya ce wa man amana, ɗauki wanda suka yi imani cikin jirgin ruwa, wa ma amana ma'ahu, ba wanda ya ba da gaskiya tare da annabi Nuhu illa qalilun, sai ƴan mutane kaɗan, an ce su su shida ne, maza uku mata uku.
وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم.
Allah ya ce wa qala Nuhu irkabu, annabi Nuhu ya ce irkabu fiha, ku hau cikin jirgin ruwa jama'a. Bismillah, bismillah ce mujraha in za a yi tahiya, wa mursaha tsayuwarta in ana so a tsaya ma bismillah za a ce sai ta tsaya. Ya ce inna rabbi, Ubangiji na lagafurun mai gafara da rahimun.
وهي تجري بهم في موج كالجبال. ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا لا تكن مع الكافرين.
Allah ya ce wa hiya ga jirgin Nuhu tajri tana gudu gudu da talakai fi mawjin cikin ruwa kun waƙar jibala kamar duwar watsi fil irtifa'i cikin ɗawa azamu da girma. Wa nada Nuhu ibnahu, annabi Nuhu yayi kiran ɗan shi Kan'ana, wa kana ya zamanto shi Kan'ana fi ma'azilin yana cikin wata kura ya ki hawa jirgin ruwa. Yace ya bunayya irkab ma'ana, ɗana hayo tare da mu, wala takun kar ka zamanto ma'al kafirin tare da kafirai.
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
A lokacin nan kala sai Kan'ana ya ce sa'awi zan taro jikina ila jabalin ga wani dutse ya asimuni ya kiyaye ni minal ma'i daga ruwan banna shiga jirgin ku. Kala sai annabi Nuhu ya ce la asima yawma, ban mai kiyayewa a yau min amrillahi daga azabar Allah illa man rahima, sai wanda Allah ya mishi jin kai shi kadai ne za ya tsira almasumu abin kiyayewa. Kala ta'ala, Allah ya ce wa hala bainahum al-mawju, suna zance da Kan'ana da Nuhu kun ya shiga tsakaninsu. Fakana sai ya zama to mina al daga cikin ababen duniya.
وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين.
Wakila aka ce ya ardu ke ƙasa ibli'i ma'aki haɗe ruwanki allazi naba'a minki wanda ya fito daga ke fasharibatu ta shanye duna ma nazala min sama'i banda wanda ya sauko daga sama. Fasara anharan shine ya zama to ƙoramu biharan da kogina. Ya ce wa ya sama'u ke sama iqli'i tsaye da ruwanki. Allah ya ce wa gilal ma'u ruwa ya kare wa ƙuriyar al'amur al'amarin ya kare an hallaka mutanen Nuhu da addu'an Nuhu. Wasta wani jirgin Nuhu ta tsaya alal judi ga wani dutse a ƙasar Musali. Wakila aka ce budan halaka ta tabbata bi kawai zalimi daga mutane azzalimi.
ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين.
Allah ya ce wa na hada na da Nuhu rabbuhu, annabi Nuhu na da Nuhu rabbuhu, annabi Nuhu ya yi roki Allah. Fa kala ya ce rabbi Allah inna bani ɗana Kan'ana min ahli iya daga cikin ƴan gidana wa qad wa'adtani bi najatihim kai ku kamun alkawari za su tsira wa inna wa'adaka alhaqu kai ku alkawarin ka gaskiya ne la kulfa fihi babu saɓani wa anta ahkamul hakimin ne kai ne mafi hukuncin masu hukunci mafi adalci kaga ɗana za
قال يا نوح ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
A lokacin nan ƙala ta'ala, Allah ya ce ya Nuhu, kai Nuhu, innahu shi ɗanka Kan'ana laysa min ahlika, bai daga cikin iyalinka annajina masu tsira, aw min ahli dinika, ko daga masu addinin ka musulunci. Innahu su'alaka iyaya bi najatihi, ya ce tambayar da kake min in tsirar da kahuri, kai ko kai addu'a a halaka kahuri, ɗanka ko kahuri ne, amalin wani aiki ne kai gairu salihin, ba na gari ba. Fa innahu kafirun, shi ɗanka kahuri ne, wala da za ta da kafirin ne, yau ku kahuri bai ya tsira, kai kai addu'a. Fala ta sa'alanni, kar ka tambayan ma laysa laka bihi ilmun, abin da baka da sani daga shi na tsirar da ɗanka. Inni a yanzuka, ya ce gargaɗi nake ma an takuna Nuhu, kar ka zama to min jahilai, daga cikin jahilai, bi su'alaka, da tambayar ka malam ta alam, abin da baka sani.
قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين.
Qala rabbi, ya ce Allah, inni u'izu a'udhu bika, ni ina neman tsari da kai Allah, an asa alaka, kar in ƙara tambayar ka ma laysa li bihi ilm, abin da babu sani tare da shi a gare ni. Wa illa ta gafirli, an ba ka gafarta min ma farada mini, abin da yayi sakaki daga wajena, wa tarhamni, kamin jin kan kuskuren da na yi, akwai min al-khasirin, sai in zamanto daga cikin ta.
قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك أمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم.
Ila aka ce ya Nuhu, kai Nuhu, sauka daga jirgi bi salamin, da aminci, aw bi tahiyya, ko gaisuwa, minna, daga mu, wa barakatin, da alheru, alaika, gare ka, wa ala ummamin, da bisa al'ummomi, min mamma aka, da wanda ke tare da kai cikin jirgin ruwa daga iyansu da zuriyarsu, su ne muminai wanda suka shiga jirgin ruwa tare da Nuhu. Ya ce wa ummamu, amma wasu al'ummomi, sanu mati uhum, za mu ba su jin daɗi a duniya, sun mai musu humin na azabu da ne kuma ta kama su daga mu azaba mu abuciyar raɗaɗi a lahira, wa humul kufaru, su ne kafar mutanen.
تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين.
Allah ya ce wa Annabi Muhammadu, ya ce tilka, wannan ayoyi masu kissa ta Annabi Nuhu da abin da ke bayan, min anba'il ghaib, yana daga cikin abin da ya faku daga gaibu, nuhiha ilai, Allah ya ce wa Annabi mun ke aiko maka shi, ma kunta ta'lamuha, baka zama to kana sanin labarin Nuhu ba, anta kai, wala muka, ko mutanen ka Qurayshawa, min qabla hadha, kan Qur'anin nan ya zo. Allah ya ce fasabir, Annabi, ɗau haƙuri, ala tabligi, bisa isar da aiken Allah, wa aza qaumika, ka ɗau haƙuri ga cutar mutanenka, kama sabar Nuhu, kamar yadda Nuhu ya ɗau haƙuri bisa cutar da ake mishi. Innal aqiba, ya ce kaga ƙarshe abin yabo da mutane na masu tsoron Allah ne, kuke da nasara.
وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون.
Allah ya ce wa arsalna ila adin, mun aikawa Adawa, akan dan uwansu na kabila Huda, shine Annabi Hudu. Kana sai Annabi Hudu ya ce ya qaumi ibudullah, ku mutane na, ku bauta wa Allah, ma lakum min ilahin, ba ku da wani Allah zai ruwa ba Allah ba. Inan tumu ko dai cikin bautar gumaka da kuke, illa muftaruna, sai ƙarya ce ku.
يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون.
Yace ya kawo ku mutane na, la as'alukum, banda tambayar ku, alaihi, bisa karantar da ku tauhidi, ajaran, wata lada. Yace ina zuriya lada ta illa ala allazi fadara ne, sai ga wanda ya halicce ni, shine Allah. Yace afala taqiluna, wai muku hankalta al'amarin nan ba daga ni ba ne?
ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.
Yace wa ya kawo ku mutane na, istaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Allah daga shirkar da kuke, sun mutubu ilaihi, ku koma ga Allah da da'a. Yursilu sama'a, Allah zai aiko muku sama, alaikum, gare ku, midrara, tana mai zub da ruwa. Wa yazidukum quwwatan, Allah ya daɗa muku ƙarfi, ila quwwatikum, zuwa ƙarfin ku da ku da dukiya, walwal da yaya. Wala ta tawallaw, kar ku juyo, mujrimina, kuna masu tsaurin kai, masu kai.
قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين.
A lokacin nan kalo suka ce ya Hudu, kai Hudu, ma ji ita na bi bayyana, mu ka zo mana ba da wata hujja da za mu bi ka dan ka ce Allah ɗaya kawai.
Na'am.
Wa ma nahnu bi tariki alihatina Suka ce mu mun bari goma kan mu min an kaulika daga wadanka da kake cewa la ilaha illallah. Wa ma nahnu laka bi mu'minin, mu ma gaskata ka dan wannan magana.
إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء. قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون من دونه. فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون.
Yana cewa ina kula suna cewa mu a wajen za mu gaya maka kai Nuhu. Illa taraka ba'du alihatina. Sai dai mu ce za su gudu ma shashin gumakan mu bi su inda mugunta. Zaka balaka ka haukata ka lissa bika iya dan kana zagin gunkin nan haukacewa za ka yi. Fa anta ta habiga kanan kana zancen banza. Kare ya ce inni a'udhu billah, ni na shaidawa Allah, wa shahadu ku shaida bi anni bari'un, ni ku batacce ne mai ma tushrikuna daga abin da kuke tara bauta tare da Allah. Yace ban kula da gunki ba kuma ban na tsoron shi. Yace min dunihi ba shi ba, fakiduni jami'an ku mun makar da ku da gumakan ku taimaka musu. Yace sama la tanzuruna kuma kar ku saurara man la ubali bikum ban kula da ku.
إني توكلت على الله ربي وربكم. ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها. إن ربي على صراط مستقيم.
Yana cewa inni tawakkaltu ala Allah, ni na dogara da Allah, rabbi wa rabbikum, ubangiji na naku. Ma min dabbatin, babu wata halitta mai tafiya bayan ƙasa, illa huwa akizun bi nasiyatiha. Ko menene Allah ke makulko da makwalkwatar kan wannan. Allah yana cewa inna rabbi ala siratin, lalle ubangiji na ni yana bisa tafarki mustaqimin daidaitacce, hanya ta gaskiya da adalci.
فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا. إن ربي على كل شيء حفيظ.
Allah ya ce fa in tawallau, idan kun juya ba ku yarda da abin da nake faɗi ba, fa kadar daga to kuma ursiltu bihi, ni dai hakika na isa muku abin da aka aiko ni da shi ilaikum gare ku. Wa yastakhlif rabbi qauman ghayrakum, ubangiji na sai ya sanya mamaya wasu mutane ba ku ba in ya hallaka ku. Wala tadurrunahu shay'a, ba ku cutar addinin Allah komai da tsayin da kuke. Yace inna rabbi, ubangiji na, ala kulli shay'in da komai hafizun muki.
ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ. وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد.
Allah ya ce walamma ja'a amruna, lokacin da azabar mu ta zo, najjayna Hudan, muka tsayar da annabi Hudu. Wallazina amanu ma'ahu, da wanda suka ba da gaskiya tare da shi, bi rahmatin minna, da jin kai daga mu. Wa najjaynahum, muka tsayar da su, min azabin ghalidh, daga azaba mai tsanani. Allah ya ce tilka adun, wancan adawan, jahadu bi ayati rabbihim, sun yi inkari da ayoyin Allah. Wa asaw rasulahu, sun saba wa rusulahu, sun saba wa manzannin Allah. Wa tabu, sun bi amra kulli jabbarin, al'amarin duk wani mai tsaurin kai, anidin, madajin gura da hanci ga gaskiya.
وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة. ألا إن عادا كفروا ربهم. ألا بعدا لعاد قوم هود.
Allah ya ce wa utbi'u, an bi bayan kahuran baya, fi hadhihi dunya, a wannan duniya, la'anatan, da la'anta daga bakin mutane. Wa yawmal qiyama, ran tashin kiyama za a la'ance su ala ru'usil khalaiq. A ce ala na'am inna adan, lalle adawa, kafaru rabbahum, sun wa ubangiji kafirci, sun yi mutunci, ala na'am. Bu'dan, nisan daga jin kai ta tabbata li adin ga adawa qaumu Hud, mutanen annabi.
وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب.
Allah ya ce wa ila samuda, mun aiko zuwa samudawa akhahum saliha, dan uwansu annabi Salihu na kabila. Kala sai annabi Salihu ya ce ya qaumi, ko mutane na, ibudullah, ku bauta wa Allah wahdahu shi kadai, ma lakum min ilahin, ba ku da wani Allah gairuhu ba Allah ba. Huwa ansha'akum, Allah ya fara halittar ku, min al-ardi, daga kasa da halittar ubanku annabi Adam. Wasta'amarakum fiha, Allah ya raya ku cikin kasa, yanzu gashi nan kuna zama. Fastaghfiruhu, ku nemi gafarar Allah daga shirka, summa tubu ilayhi, ku koma ga Allah ku yi da'a. Inna rabbi, ubangiji na, qaribun, makusaci ne da halitta da ilimi, mujibun, mai amsawa daga wanda ya roƙe.
قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب.
Kalu suka ce, ya Salihu, kai Salihu, kada hakikan kunta ka zamanto fina cikin marjuwan abin kamna an tafi na sayyidan da so muke ma ka zama shugaba a garin nan tun da kai dan saraki ne. Kabla haza, amma kan ka zo mana da wannan maganganu da kake ce mana Allah ɗaya. A tanhana, ta kaka kake hana mu an na abu da ma ya abu aba'una, kar mu bautawa abin da uwayen mu ke wa bauta min al-awsani daga gumaka, wa inna na lafi shakkin, suka ce wallahi mu muna cikin kokonto mimma tad'una ilayhi, ga abin da kake kiran mu garar na tauhidi, muribu mai afkar da mu cikin shakka.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي آتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيت وما تزيدونني إلا تخسيرا.
Kala ya ce, ya qaumu, ku mutane na, ara'aytum, ku bani labari, in kuntu ala bayyinatin, in ina bisa wani hujja, min rabbi, daga Allah. Wa atani minhu rahma, ya bani annabci daga shi, faman yansuruni, wa zai hana ni, min Allah, daga azabar Allah, in asaituhu, in na saba mishi? Fama tazidunani, ba ku raɗa mun komi ba da al'amarin da kuke ce mani ni shugaba ne, da ban ce ba komi. Gaira takasirin, sai taɓewa kawai da taralilin kaddawa.
ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب.
Ya ce wa ya qaumu, ku mutane na, hazihi naqatullahi, wannan taguwar ta Allah, mu'jiza ce lakum gare ku, aya ta zame muku dalili bisa manzancin Allah ya aiko ni. Ya ce fadharuha, ku barta, ta'kul, ta ci abinci, fi ardillahi, cikin ƙasar Allah. Wala tamassuha, kar ku kama ta, bisu'in, da muguntawa, kaman aqarun suka, fa ya'khudhukum azabun qarib, sai azaba makusaciya ta kame ku, in aqartumuha, in kun soke ta.
عقروها وقال تمتعوا في داركم ثلاثة أيام ذلك وعد غير مكذوب. قال تمتعوا في داركم ثلاثة أيام ذلك وعد غير مكذوب.
Allah ya ce fa aqaruha, sai suka soke taguwar ta Annabi Salihu, mai soke ta su ne Kurdara, wani sarkin samari, bi amrihim, da shawarar mutanen garin. Fa qala Salihu, sai Salihu ya ce musu, tamatta'u, ku ji daɗi, ishu, ku rayu, fi darikum, cikin gidajen ku, salasata ayyamin, kwana 3, summa tuhlakuna, kuma a hallaka ku. Yace zalika, wannan azaba da za a muku in kun hallaka taguwa, wa'adun, alkawari ne na Allah, gairu makzub, ba abin karyatawa ba. Falamma
فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ. إن ربك هو القوي العزيز.
Allah ya ce falamma ja'a amruna, lokacin da al'amarin ya zo da hallaka mutanen nashi, Allah ya ce najjayna Salihan, muka tsira da Annabi Salihu, wallazina amanu ma'ahu, da wanda suka ba da gaskiya tare da shi, su 4,000. Allah ya ce bi rahmatin minna, da jin kai daga mu, wa min khizyi yawma iz, da kuma kaskancin wannan rana ta azaba. Allah ya ce inna rabbaka huwal qawiyyu, Allah ne mai ƙarfin mulki, al-azizu, ma'abucin buwaya, al-galibu, mai rinjaye.
وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين.
A lokacin da suka karya wannan taguwa suka kashe ta Annabi Salihu, wa akhadha allazina zalamu sayhatu, sai tsawa ta mala'ika ta kama wanda suka zalunci kai da kashe taguwar ta Salihu. Fa asbahu, suka waye gari, fi diyarihim, cikin gidajen su, jasimin, da sun durƙusa bisa gwiwa, mayyiti na.
كأن لم يغنوا فيها. ألا إن ثمودا كفروا ربهم. ألا بعدا لثمود.
Allah ya ce ka'an lam yaghnaw, kamar ba su zauna ba, fiha, cikin gidajen su. Ala na'am, inna samuda, lalle samudawa, kafaru rabbahum, sun wa ubangijinsu kafirci tunda sun kashe taguwa. Allah ya ce ala na'am, bukudan halaka ta tabbata li samuda, ga samudawa mutanen Annabi Salihu.
ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما. قال سلام. فما لبث أن جاء بعجل حنيذ.
Allah ya ce wa laqad ja'atuhum rusuluna Ibrahim, a hakikan Ja'at rusuluna Ibrahim, ma'aikan sun zo gurin Annabi Ibrahim bil bushra, da albishir zai ayi Ishaqa, Ishaqa ya yi Yaqubu bayan shi. Kalu salama, suka ce sallama. Kala salam, ya ce musu wa alaikum salam. Ba ma da bisa bai zauna ba shi Annabi Ibrahim dan mai karrama baki ne, an ja'a sai ya zo musu bi ijilin da wani dan maraki hani wanda yake soyayye.
فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم أوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط.
Allah ya ce falamma ra'a aydiyahum, lokacin da ya kawo musu abinci ya ga hannuwan nasu la tasulu ilayhi, ba ta kaiwa ta taba abincin, kawai suna kwatanta kamar suna ci ba sa ci. Na kira hu sai jahilci lamarin ya ce kaka ne haka. Wa aujasa minhum, sai ya saka daga su khifatan tsoro. Kanu mala'iku suka ce la takhaf, kar ka ji tsoro, mu mala'iku ne. Inna ursilna, mu an aiko mu ne ila qaumi Lut, zuwa mutanen Annabi Lutu ne na halaka hun dan mu halaka su.
وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق.
Aure. Fa basharnaha, ita ma sai muka bata albishir bi Ishaqa, za ta yi Ishaqa. Wa min wara Ishaqa, bayan ma Ishaqa din za a yi Yaquba, dan dan shi za ya rayu har ya ga dan shi ga dan dan shi. Kana sai ta ce ya wailata kai tona, kullama tuqalu inda amrun azimin, duk abin da ake faɗi wurin al'amarin girma mai girma sai a ce ya wailate. Ta ce a alidu, ta kaka zan aihu wa ana ajuzun, gani tsohuwa shekara 99, wa haza wannan ba'ali miji na sheka shi ma tsoho shekara 120. Ta ce inna haza, wannan maganar aihuwa la shay'un ajibun, abun mamaki. Kalu suka ce
قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد.
A lokacin nan ƙalu mala'iku suka ce a ta'ajabi da ta kaka kike mamaki min amrillahi, daga kudurar Allah. Rahmatullahi, jin kan Allah ne, wa barakatuhu, da albarkar shi, alaikum gare ku Ahlul Baiti ko iyalin gidan Ibrahim. Innahu hamidun, Allah abun ayyabo, majidun mai girma, karimun mai kyauta.
فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط.
Allahu akbar.
إن إبراهيم لحليم أواه منيب.
Allah ya ce falamma zahaba an Ibrahim ar-raw'u, lokacin da hurgita ta tafi ta bar Annabi Ibrahim, wa ja'atuhu al-bushra, albashi ya zo mashi bil waladi zai aihu, akaza yujadiluna, sai ya kama iya mana gardama in ji mala'iku fi qaumin Lut, dan me za a halaka mutanen Annabi Lut? Yace inna Ibrahima, Annabi Ibrahim ɗin nan lahalimun mutum ne mai haƙuri, awwahu mai yawan komawa gurin Allah, munibin tare da da'a.
يا إبراهيم أعرض إن يا إن إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود.
Allah ya ce inna Ibrahim la halimun, Annabi Ibrahim mai yawan haƙuri ne, awwahu mai nisa sawa ga al'amari mai nauyi, munibun mai komawa ga Allah tare da da'a. Fa qala lahum, ya ce musu atahlikuna qaryatan, wai ta kaka za ku halaka alƙarya fiha 300 mu'min, ba halaka gari da mumini 300? Kalu la, suka ce a'a. Kala ya ce a fatuhlikuna qaryatan, yanzu ku halaka alƙarya fiha mi'ata mu'minin, da mumini 200 a gari? Kalu la, suka ce a'a. Kala ya ce a fatuhlikuna qaryatan fiha 40 mu'mina, ya ce to yanzu ku halaka alƙarya garinta da mumini 40? Kalu la, suka ce a'a. Kala atuhlikuna qaryatan fiha 14 mu'mina, ya ce yanzu ku halaka gari da mumini 14? Kalu la, suka ce a'a. Kala afara'aytum, ya ce to ku ban labari, in kana fiha mu'minun wahidun, in a garin akwai mumini ɗaya la ku halaka shi? Kalu la, suka ce a'a. Kala ya ce inna fiha Luta, a cikin wannan garin da za ku halaka akwai Annabi Lutu. Kalu suka ce nahnu a'lamu, mu ne mafiya sani biman fiha, da wanda ke cikin garin. Falamma adala mujadalatihim, lokacin da ya tsawaitar mujadalata hum gardama da su, kalu suka ce ya Ibrahim, kai Ibrahim, a'rid an haza, kamar wannan magana ta kar a halaka su. Innahu qad ja'a amru rabbik, al'amarin da sha'anin al'amarin Allah ya zo, ita ce halaka ga kafirai. Innahum atihim, su mai zo musu ne azabun azabar Allah gairu marduwar, ba abun mai dawa ba.
ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عسير.
Allah ya ce walamma ja'a rusuluna Lutan, lokacin da ma'aikan namu suka iso gurin Annabi Lut, sun bar gurin Annabi Ibrahim. Sai abihim, a lokacin da shi Lutu ya gansa sai ya bakin ciki. Wa daqa bihim zar'a, zuciyar shi ta yi kunci saboda ya gansu.
Ya annahu hisanul wujuhi, ya gan su kamar samari ne masu kyan huska, fi surata aryafin, a kamar baki, bai san ba mala'iku ne. Fa kafa alaihim qaumahu, ya ji tsoron kar su ce su kwana a yi Lutu da su a cikin garin. Kala ya ce hazi yawmun asiyar, ya ce wannan rana ce mai tsananin wahala. Wajahu qaumuhu, sai mutanen suka zo mishi lokacin da suka san yayi baki samari masu kyau, ya farkuna suna gaugawa ilaihi gare shi, min qablu, tun gabanin wannan, kanu sun zama to ya amalu na sayyi'at, suna aikata mugun aiki, amfani da maza sun bar mata. Kada sai Lutu ya ce musu, ya qaumu, kun mutane na, ha'ula'i, wannan, banati, a tsiyana ne mata, fa tazawwajuhunna, ku arme su in shawa kuke, hunna athaharu lakum, su ne mafi tsarki daga ku. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wala tukhzuni, kar ku kunyata ni fi daifi, a cikin baki na. Yace alaysa minkum rajulun rashid, shin cikin ku babu wani miji shiryayye, ya'muru bil ma'ruf, wanda zai horo da aiki mai kyau, wa yanha, ya hani, anil munkari, ga aikin asha? Kalu, eh mana, eh mana, ya ce halan cikin ku ba mutumin kirki.
Allahu akbar. قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد.
A lokacin nan kalu suka ce laqad alimta, ai ka sani haƙiƙa, ma lana fi banatika min haqq, a cikin ɗiyanka ban ma buƙata, mu maza muke so. Wa innaka la ta'lamu, ai kai kana sani, ma nuridu, me yake yi min itiyan rijal, daga zawa gurin maza.
قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد.
A lokacin nan kala sai ya ce law anna li bikum quwwatan, da ni ina da ƙarfin yaƙi tare da ku, na wawi, da mun taro jiki, ila rukunin, zuwa wani sasanni, shadidin, mai tsanani.
قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب.
A lokacin da wannan maza suka tsananta sai sun taɓa bakin shi, ya ce da ina da ashira, wata jama'a, tansuruni, ta taimake ni, la baɗashtu bikum, da na makama ku da wata hukuma. Falamma ra'atil mala'ikatu, lokacin da mala'iku suka ga zalika, damuwar shi da wannan al'amari da ake cewa a yi, kalu suka ce ya Lutu, kai Lutu, inna rusulu rabbik, mu ɗin nan mala'iku ne ma'aikan Ubangijinka, lan yasilu ilayk, ba mu ba, kai ma ba za su iya zuwa gurinka. Fasri bi ahlika, ka tafi da iyalinka, bi qit'in, da wani yanki, minan layli, na dare, wala yaltafit minkum ahad, kar wani ɗaya daga cikin ku ya waiwayo, li'alla yara azima ma yanzilu bihim, dan kar ya ga girman abin da za ya sauka a kansu. Illa imra'atak, sai matarka, ko ko illa imra'atuk a wata qira'a. Ita wannan innahu musibuha ma asabahum, ita samun ta yake abin da ke samun su. Wakila an ce lam yakun biha, bai huta da ita ba. Wakila an ce kharajat, ta huta, waltafatat, sai ta wayo, faqalat, sai ta ce wa qaumahu, kaiton mutanenta. Fa ja'aha hajarun, dutse sai ya zo mata na azaba, faqatalaha, ya kashe ta. Wa sa'alahum, sai ya tambayi mala'iku, an waqati halakihim, yaushe za a halaka mutanen garin? Qalu, suka ce inna maw'iduhum, alƙawarin halaka su asubuhu, asuba. Faqala, sai ce uridu a'jalu min zalika, abin da nake so lokacin da yayi wannan gaugawa. Suka ce alaysa subhu bi qarib, yanzu asuba ba kusa bace? Ai asuba kusa ce.
Allahu akbar.
Ta yi nisa mana. Ta yi nisa mana. Abin da ya matsayi kan. Ana jin daji ne za a ce da kamar sai.
وما هي من الظالمين ببعيد.
Allah muka sanya saman garin safilaha ya komo ƙasa, bi an rafa'aha Jibril ila sama'i. Jibril ya gaggabe garin gaba ɗaya, ya ɗaga shi sama. Wa asqataha, ya sanyo garin maqluba juye, ila ardi, ya fito shi kas. Mun yi karhi bai riga ya karhi ba. Wa amtarna alaihim hijaratan, muka musu ruwa na dutse, min sijilin, daga laka ta wuta, mandudin, abin biya, musawwama, abin alamtawa, inda rabbika, gurin Ubangijinka, da sunan wanda za a jefa da kowane dutse. Wa ma hiya, ya ce ita irin wannan dutsen ba ta zamanto ba bi ba'idin, mai nisa, min zalimin, daga azalimai mushrikai mutanen Makka, in sun koma irin wannan aikin dutsen ma yanzu ma akwai sauran.
وإلى مدين أخاهم شعيبا.
To yanzu gobe sai ku yi ta kissoshin ku, ku gaji. Kun ji ko? Yawwa, ƙoƙari mu rarrage. A wa Annabi salati.
Haka nake so, ni so ne tun 9 a tashi. Allah wallahi. Tun 9. Tun 9 na tashi. So ne kala izo guda.
Tun da wutar ta
A yi ƙulhuwallahu uku da bismillah ga uwayenmu da malamanmu, Allah ya musu gafara.
Amin.
A wa Malam Sidi ayatul kursi guda guda, Allah ya ba shi lafiyar jikin shi.
Amin.
Allah. To, a yi ayatul kursi Alhaji Sarki mai nama iya ba.